Kaka, barka da yamma. Ya gida, ya kuma ayyuka? Na biyo sawunki ne saboda kwana biyu kaka ina kika shiga? Kowa yana ta tambayar ina kika tafi. Yara da yawa duk sun damu. Duk wanda ya zo sai ya ce min ina kaka. Shi yasa yau na yanke kawai daga gurin aiki bara na zo mu gaisa da ke kuma na duba lafiyarki in tabbatar da cewa kina nan ƙalau. Saboda mun damu kaka sosai. Rashin ki a gurin fa ba ƙaramin ɗaga mana hankali yayi ba. Na ɗauka ma lafiya ce baki da ita. To amma kuma a yanayin dai da na ganki kina cikin yanayi mai kyau. Alhamdulillah, hakan ya yi min daɗi. Yarinya ta, ina nan ƙalau. Kawai yanayin nauyin jiki ne da kuma baƙi da na yi, jikokina daga ƙasar Turawa da suka zo duba ni. Shi yasa ba na samun damar fitowa. Amma ni ma fa kuna cikin raina ‘yata. Kullum burina in samu dama in je in leƙa ku don ku tabbatar da cewa lafiyata ƙalau. Amma fa na ji daɗin ganinki. Me kike buƙata a girka miki? Yanzun nan zan sa a kawo miki. A'a kaka, ba abin da nake buƙata, a ƙoshe nake. Kuma daga nan ma gida zan wuce saboda mamana tana jira na. So nake daga nan in wuce gida in samu in taya ta wasu ayyuka, mu ma yau ɗin baƙi gare mu. Shi yasa ma na taso da wuri daga gurin aiki. Daga can kuma na zo duba ki sai na wuce gida. Na gode kaka sosai da karamcinki. Zan ji daɗi, zan je in sanarwa mutane cewa na same ki lafiya. Na san hakan zai kwantar musu da hankali. Na gode sosai kaka, ni zan wuce gida. To yarinyata, na gode sosai da zuwa da kika yi duba ni. Kuma ba zan manta da wannan kirki naki ba. Ki gaida kowa da kowa. Ki gaya musu cewa ni ma ina nan fitowa zuwa gobe ko zuwa jibi. Allah ya yi muku albarka. Allah ya kula da rayuwarku. Allah ya sa mu dace gaba ɗaya. Na gode sosai. In kin isa gida, ki ce wa mamarki ina gaishe ta da kyau da kyau. Shekaran jiya na so in je in duba ta, an ce bata ji daɗi ba. To Allah ya bata lafiya. Na gode jikata, na gode. A'a ƙawata, daga ina haka kike? Na ganki a nan a zaune. Da alama kina jiran taxi ne ko? Kwana biyu ƙawata. La la la, dama kina nan ƙawata? Kai, amma baki da kirki. Daga nan ta baya nake wajejen ku. Na je duba wata tsohuwa ne da muke gurin aiki tare. Kwana biyu ba mu ganta ba, mun yi tsammanin ba ta da lafiya. Shi yasa na zo in duba lafiyarta. Amma ke kuma fa, me kike yi a tsaye a bakin titi haka? Ƙawata, dama kina duniya? An na daɗe ban haɗu da ke ba, har na ba da cigiyar a duba min ke. Ƙawata ina nan. Ai ni ma na yi kewarku. Na yi ta neman lambobinku amma ban samu ba saboda wayata da ta faɗi a hanya gurin aiki. Ni ma fa na yi kewarku, musamman ke ɗin nan yadda kike da kirki. Akwai abubuwa da yawa da nake buƙatar wanda za mu tattauna da shi da ya jiɓanci rayuwata, amma ban samu ba. Tunda dai yanzu na ganki ƙawata, bara na ƙaraso in zo mu tattauna ko? Ina buƙatar shawarwari fa masu tarin yawa. Ganinki kuma yasa na tuna da matsalolina. Zan baki labari na da fatan za ki bani shawarwari masu inganci kamar yadda na san ki da kaifin basira da hangen nesa da kuma tunani. Bara na ƙaraso. Ina fata dai ba zan tsayar da ke ba kuma ba zan ɓata miki lokaci ba. Ko kuma idan zan ɓata miki lokaci ma, ki bani adireshin sabon gidan da kuka koma, zan zo in ziyarce ki sai mu tattauna a natse ƙawata.